Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau za mu ɗauki darasi na 11 cikin juzu'i na biyu na Nahawul Wadih insha Allah. Inda muka tsaya shine almanqusu ahwalu i'rabihi. Suna irin wanda yake tawayayye, wanda ake cewa manqus, kamar sunayen da suka ƙare da ya, misali alqadi da abin da ya kama da wani. Shine yanzu za mu ɗauki amthila, sannan mu ɗauki bahas, sai mu tsaya a nan saboda darasin kai ya tsawo. Sai mu zo da ci gaban darasin, mu ɗauki ƙa'ida da kuma tamrin ko kuma tamrinat kamar yadda muka saba. Almanqusu ahwalu i'rabihi. Wannan su ne amsila da za mu ɗauka mu fassara su, wanda ya kawo mana kamar min babil misali ne don mu gane sunayen wanda suke kasancewa a gurin rufa'a da gurin jarra da gurin nasaba, amma dai su ɗauki alama ɗaya saboda ismi ne wanda yake manqus, ƙarshen shi yana da wata ya'un wanda yana yin nauyi a ce a ɗora mata rafa'a ko kuma a mata kasara. Misali, ja alqadi, ja alqadiyu, kaga zai yi nauyi, amma sai a ce ja alqadi, wa rafa'a huna takunu muqaddara ala aliya, ala harful akir. Yani za mu ɗau amsilar a gurguje kenan. Na ɗaya ya ce farral jani. Farra ya tsere ko ya gudu. Aljani ba aljani irin na Hausa ba, aljani almudhnib, yani mai laifi, mai laifi ya gudu, shine fassara a farral jani. Habastu, habastul jani, na ɗaure. Habastu naqati, na ɗaure taguwata. Habastul jani, na ɗaure mai laifi, ko kuma habastal jani, ka ɗaure mai laifi, ko kuma habastil jani, kin ɗaure mai laifi. Nabartu ilal aljani, nazartu ilal jani, na yi dubi zuwa mai laifi, kamar ka kalli mai laifi kallo na kwakwaf. Shine kashe-kashe biyu kenan. Farra aljani anan marfu ne kenan, aljani huwa alfa'il li'annahu huwa alladhi farra, kenan aljaniyu ne, amma sai a ce aljani a barta da yanayin sukun, sai ya kasance damma ce muqaddara saboda fa'il duk inda yake marfu ne. Habastu nan kuma fi'il wa fa'il. Aljaniya nan nasaba shi ta bayyana, wanda in mun ji ka'ida zaka ji dalilin da yasa saba take bayyana, saboda ita bata da wahalar bayyana a gurin. Sai nazartu ila, ila min hurufil jar, yace ila aljani. In ka kula da aljani na ɗaya da na biyu da na uku, duka matsayin su ɗaya, aljani, amma a nan ilal jani kasara ya kamata yi, amma sai tsaya irin na da ilal jani, kenan majarurun bil kasara muqaddara ala akhiri saboda zuwan ila a bayan shi. Sai mu je amsila na biyu. Adala alqadi, adala yayi adalci, alqadi mai shari'a misali yayi adalci. To yayi adalci shi qadi kenan marfu li'annahu huwa alfa'il. To ina adala alqadi, ina damma? To muqaddara ce ala aliya. To zai kawo mana kuma na nasaba shi kenan. Nahtarimul qadiya, nahtarimu muna girmama, alqadiya mai shari'a ko alkali, alkali kamar yadda ake waɗi da Hausa ma kenan. Alqadi nan nahtarimu ai nahanu kenan, fi'il wa fa'il sun samu. Alqadiya huna maf'ul bihi mansub, shi yasa ya ɗau nasaba shi, saboda nasaba bata da wahalar bayyana, saboda harshen Larabci duk abin da zai zama yayi nauyi in an faɗa sai a kaddara shi, sai a bar abin ba a yadda zaka gani zahiri ba. Shi yasa nahau take da 'yan matsaloli wanda akwai buƙatar ka gane abubuwa da yawa. Misali, ko kamar ilmu tajwid misali, ga ana idgham bi gunna, idgham bi ghairi gunna, za ga ana sa an naj'ala misali, kaga an ɗauki nuni guda an kusan sa ta cikin guda. To da abin da ya kama da wannan, lugha ta Larabci tana ƙoƙarin sahale abubuwa da yawa su zo ba mutum cikin sauƙi. Sai guri na jarra inda alqadi zai zo, kuma ismin alqadi zai zo. Mun ɗauki na rafa'a, mun ɗauki na fataha kenan inda ya zo maf'ulu bihi mansub. Na uku sai ya ce qumna, kamar yadda ake gani, qumna ijlalan lil qadi, mun miƙe mun tsaya. Qumna mun tsaya mu da yawa, ijlalan kuma saboda girmamawa, lil qadi. Wannan lamun na farko harf ne min hurufil jar, kenan alqadi nan ism ne majarur saboda harfin jarra na li ya riga shi zawwa. Amma duka halaye uku sai kasance adal alqadi, nahtarimu alqadi, ya qumna ijlal alqadi. To nan ma a fataha kasara kaddara ta ake yi a wurin suna wanda yake na manqus ne, ko da ba alqadi bane. Nadal munadi, nadal munadi, almunadi ma kaga ismi ne manqus. Nada yayi kira, almunadi mai kira, ma'ana mai kira yayi kira.
Nada almunadi, sami'tul munadiya, na saurari munadiya, mai yin kira ko mai shela, na saurara kenan. Sami'tu fi'il wa fa'il ne, almunadiya maf'ul bihi mansub ne, shi yasa nasaba bata da wayar bayyana, sai bata da nauyi wajen bayyana, shi yasa ya bayyana, ta bayyana a zahiri. Asaghaitu ila almunadi, shi ma yana kama da istami'tu, ma'ana na ji ko na saurara, duka yana ɗaukan fasara, na yi sauraro zuwa ga mai shela ko ga zuwa mai kira. To ila almunadi shine dai mai muhimmanci. Ga ila ya zo, munadi ya tsaya a matsayin shi na da wanda yake munadi zaka kamar da sukun ne, amma mahallin shi jar ne, amma kuma sunayen zaka ga duka ba su canja ba. Sai misalin mu na huɗu, bari in zani in zagaye mana misalin huɗu na ƙarshe. Wannan shine yanda mulbaghi, yandamu yana yin nadama. Albaghi, abin da albaghi yake nihi, wanda yake ƙauracewa ko kuma mai saɓawa dokokin Allah shine albaghi. Mai yawan zunubi ko kuma kawai mai saɓawa dokokin Allah shine albaghi. Saboda lafazin albaghi ana fassara karuwa ma da shi. Misali, a imra'atun baghiya, mace wanda take karuwa, ma'ana mai keta haddin abin da aka hukunta a gare ta. Amma asalin sunan karuwa zai zama bahira, shine asalin sunanta. Sai misali na gaba, nan albagiyu ne, sai ya ce kawai albagi. Yakrahu nasul bagi, mutane na kirki suna kyamatar wanda ya kasance baya kiyaye dokokin Allah subhanahu wata'ala. Alal bagi taduru dawa'iru, duk wani abin cece ku ce to yana kan wanda yake saɓa wa dokoki misali na Allah subhanahu wata'ala. To mun ɗauki misalai na ɗaya, biyu, uku zuwa huɗu. Yanzu sai mu ɗauki albahath. Alkalimat, ya ce mana kalmomi. Albahath kamar yadda ake ganin shi, aljani wal qadi wal munadi. Kaga kalmomin nan uku, kalmomin nan huɗu, kullaha asma'un mu'raba, dukkan su sunaye ne masu caccanzawa. Wa fi akhir kullin minha ya'un thabita, a ƙarshen kowanne kamar yadda ka gani akwai yawon da take tabbatatta. Maksurun ma qablaha, harafin da yake daga shi sai ita, ma qablaha, wanda daga shi sai ita, maksur, yana ɗaukan wasali ƙasa. Saboda me yana ɗaukan wasali ƙasa? Hadhihi al-asma wa ma shabahaha, wannan sunayen da ya kawo mana a nan, aljani, alqadi, almunadi, ya ce wa ma shabaha.